Ɗaya daga cikin ku ba za ta cika ba har sai ya cika alwala. Cika alwala kuma shine yin ta kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta nuna, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi. Thumma yukabbiru Allah, sannan sai mutum yayi takbira, wa yahmaduhu, ya gode ma Ubangiji, wa yumajjiduhu, ya kuma wato ainihin girmama shi, wa yaqra'u ma tayassara min alquran, ya karanta abin da ya sauƙaƙa na alqur'ani mai girma, mimma allamahu Allah, cikin irin abin da Allah ya sanar shi, wa azina lahu fihi, ya kuma ya masa izinin ya karanta din. Thumma yukabbiru, bayan ya kare karatu sai kuma ya kabbara, wa yarka'u, yayi ruku'i, wa yada'u yadayhi ala rukubatayhi, ya ɗora hannayensa biyu akan gwiwoyinsa, hatta tatma'inna mafasiluhu, har ya kasance gabansa sun nutsu, dukkan mahaɗa ta kashi da kashi ta haɗu. Mafasil jam'i ne na mafsal, mafsal kuma shine mahaɗa ta kashi da kashi, kamar gwiwar hannu mafsal ne, haka nan wuyan hannu, ƙarshen zira'i da tafin hannu, wannan mahaɗar shi ma mafsal ne. Abin da yake nufi har sai ka natsu kenan a cikin ruku'i, hatta tatma inna mafasiluhu, har mahaɗar gabansa ta natsu, wa tastarhi, kuma ta saurara, wato ya tsaya a hakan sosai da tsawon lokaci kafin mu zo kan abin da zai karanta kuma a wannan halin. Kaga a nan gurin abin da yake bayyana mana ruku'i da kuma irin yadda ake buƙatar ruku'i ya kasance. An gane ko? Sifatin ruku'i, abu na gaba sifatar ruku'i din. Yanzu nan gurin kawai ya nuna yanayin yadda zai cirata daga ruku'in, daga rukuni na tsayuwa zuwa ga rukuni na ruku'i. Wato da zai na tsaye lokacin da yayi kaza yayi kaza, yana karatu, ya kammala karatu, to yayi kabbara, yanzu kuma ya rabu da tsayuwa ya tafi ina? Zuwa ga ruku'i. To wannan abin da ya wuce baya shi ya bayyana. Sannan a sifar ruku'in kansa, yaya ya kamata gadon bayansa ya zama, yaya ya kamata kansa ya zama a cikin ruku'i ɗin nan, kuma shine zai kulla masa matashiyar magana, ya ce sifatul ruku'i. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yada'u kaffaihi ala rukubatayhi, annabi ya kasance yana ɗora tafukan hannunsa guda biyu ala rukubatayhi, akan gwiwoyinsa. Tafin hannun dama ya jinke gwiwar dama da shi, tafin hannun hagu ya jinke gwiwar hagu da shi. Wa kana ya'muruhum bidhalika, kuma annabi yana umartan su sahabbai su yi haka. To kaga umarni kuma ya zama wajibi kenan. Wa amara bihi aidan al-musii'a salatihi, haka annabi ya umarci mutumin nan da yake munana sallansa, kama marra anifan, kamar dai da ya gabata dazu. Wa kana yumakkinu yadayhi min rukubatayhi, annabi ya kasance yumakkinu yadayhi, yana ɗamfarar da hannayensa min rukubatayhi, a gwiwoyinsa. Ma'ana hannun dama din zai jinki gwiwar dama ne ya riƙe ta haka, kai ka ce kwacewa za ta yi. Shine at-tamkin din, ba wai kawai dorawa za ka yi haka ba, sosai yana dafawa ne sosai haka a kame, hannun dama ya kame gwiwar dama, hannun hagu ya kame gwiwar hagu, shine ma'ana at-tamkin. Shine dan farar da abu ta yadda zaka ji lallai ya haɗu da juna, ba wai kawai dan dorawa haka ba. Sannan kuma ba gwiwar mutum ba korinsa zai riƙe ba a cikin ruku'i, sannan kuma ba cinya zai dora ba, lallai ya tabbatar akan gwiwa ne. Kun fahimta da kyau? Ka annahu qabidun alaihima, kai ka ce ya kame gwiwoyinsa ne, kamar wato hannun dama ya riƙe gwiwoyin haka sosai ya damƙe su haka, hannun hagu ya riƙe gwiwar hagu ya damƙe ta sosai, shine ma'ana ka annahu qabidun alaihima. Kun fahimta nan da kyau? Wa kana yufarriju baina asabihi, a wannan lokaci yana rarrabe tsakanin yatsunsa, yatsunsa suna rabuwa da juna, wato lokacin da ya kame haka ɗin nan ma ya kame haka, yatsun na rabuwa da juna, ba haɗe suke da juna ba. Wa amara bihil musi'a salatihi, haka annabi yayi, haka ya umarci mutumin nan da ya bata sallansa, ya ce ga yadda zaka yi ruku'i. Fa kana ya ce idza raka'ata fa da'a rahataika ala rukbatayka, idan ka tashi yin ruku'i ɗora tafukan hannunka guda biyu bisa ga gwiwoyinka, thumma farrij baina asabi'ika, sannan ka rarrabe tsakanin yatsunka, thumma mkus, sannan ka wanzu a hakan, hatta ya'khudha kullu udwin ma akhadhahu, har kowace gaba ta samu wurin zamanta a jikinka, ko ina ya tsaya ya daina motsi a haka tam, ka samu cikakken ruku'i kenan. To wannan abin da ya shafi hannu kenan, da abin da ya shafi yatsu, da irin yanayin yadda ya kamata ka kame wato gwiwoyinka da su. Wa kana yujafi wa yunahi ko wa yunajji mirfaqaihi min jambaihi, annabi ya kasance yana nesantar da Mirfaqaihi, wato su ne mai gwiwoyin hannunsa, an jambaihi, gabanin hakarkarinsa. Ka san wani da ya tashi ruku'i zai ruku'in ne ta yadda nan hakarkarinsa na dama yana tare da gwiwar hannun dama, hakarkarinsa na hagu yana tare da gwiwar hannun hagu. To annabi kuna nesantar da su da juna ta yadda gwiwar hannu ba ta shafan hakarkarin dama, dama da hagu duk ya nesantar da su, sallallahu alaihi wa sallama. Ana fahimta da kyau? Wa kana idza raka'a basata zahrahu wa sawwahu, kuma annabi dai tashi ruku'i basata zahrahu, yana shimfiɗa gadon bayansa, wa sawwahu, ya daidaita shi ta yadda babu inda ya ko ina tudu. Kuna fahimta da kyau? Hatta law sabba alaihi alma lastaqarra, ta yadda da za a zuba ruwa a gadon bayansa zai tsaya ba zai gangare ba, sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala lil musii salatihi, ya ce da mutumin nan da ke muna sallansa, ya ce da shi mai fa idza raka'ata, idan ka tashi yin ruku'i, faj'al rahataika ala rukbataika, daura tafukan hannunka, raha shine tafin hannu, alkaf, arrahatu, alkafu duk ma'anar su ɗaya. Daura tafukan hannunka biyu ala rukbataika, akan gwiwoyinka, wamdud zaharaka, miƙar da gadon bayanka, wa makkin lirku'ika, ka tabbatar da ruku'inka. An gane ku? Wa kana la yasubbu ra'sahu, annabi ya kasance baya sun koyar da kansa a cikin ruku'i, wala yaqna'u, kuma baya daga shi haka, kansa da gadon bayansa suna daidaita da juna. Walakin baina zalika, kansa yakan zanto a tsakiya, shi bai yi kasa ba, shi ko bai dago ba. Wa zai jarraba mana magani? Kun dai ji karatun dalla dalla filla filla, yanzu kawai tafsirin sa muke so. An dai ja bakin ko? To menene fassara? Wa zai jarraba mana ga magar koyin? Bismillah karbuka Allah. Wannan dama rajulul mugabarat ne, da gwagwarmaya na nan da shi zai yi, amma da san je yayi a gadan bayan ka bai miƙe ba ustazu. Aiki sabo kenan. Na'am, wa zai jarraba? Bismillah Ustaz, bismillah. Da saura dai kam gadan bayan dai bai miƙe sosai ba. Kowa je gida ya jarraba, ya tabbatar ya yadda annabi ya ce, ya tabbatar ya bi waɗannan hadisan da muka karanta. Lalle ne gadon bayan mutum ya miƙe, sannan kuma kansa ya kasance bai yi kasa ba, sannan kuma bai sama ba, ta yadda da za a zuba ruwa a gadon bayan ka zai tsaya, ko ta yadda da za a kawo goron mashi a tsora zai tsaya ba zai gangare ba. Kai ba kai tudu ba, kai ba kai abin nan ba. To wannan ya danganci tun tsayuwar wata irin tsayawa kai. Ku fahimta, shi yasa ayyukan sallah kowanne ana gina shi ne akan dan uwansa da ya wuce baya. Yanzu lokacin da muke bayanin tsayawa mun ce abin nan kafafunka su fuskanci na alƙibla. Duk wanda tashi tsayuwa ya kasance kafarsa ta dama ta kalli nan, ta hagu ta kalli nan, ba yanda za a iya ruku'i daidai har abada, har a tashi kiyama. In yana so dole sai ya iya tsayuwar sannan sai iya ruku'i. Duk wanda bai iya tsayawa ba zai iya ruku'i ba. Shi yasa duk mutanen da suka tashi suka jarraba ruku'i nan, da kun kalli kafar su za ga kafar wannan ta dama ta yi dama, wannan ta hagu ta yi hagu haka. Babu yanda za a yi. Ayyukan sallah ana gina su ne ba'dhu ha fawqa ba'd. Saboda haka idan kowa je gida sai ya jarraba, ya duba, ya tallafa, ya duba, ya abin nan da sauransu. Akwai dan sayan da muka ci karo da su kwanaki da muka je Gombe, masu zafi akan wannan matsala. Su suka zo, matsala ce ta sutura, muƙabala suka zo suka same ni da Malam Abdulwahab. To idan an zo muƙabala ai sai ka bar wa Malam Abdulwahab, za ta fi jin daɗin gani. Saboda haka suka zo da mas'alan su, magana ce ta cewa lalle ne idan mutum ya tashi ruku'i wato sai ya kwanta a miƙe, haka sujada, sai sujada suka ce yadda aka ce ka miƙe a ruku'i haka a sujada ma ka miƙe. To saboda haka idan sun zo sujada wani abin mamaki, wato sai sun yi wannan kwanta haka gaba ɗaya, kai ka ce mutum zai kwanta da ciki ne, saboda mai dan aiki da wannan hadisin. To kaga sun karanta hadisin amma ba su fahimci mas'alan sosai ba. Sai ɗaya daga cikin su da ya zo zai, sai Malam Abdullahi ya ce me ka fahimta hadisin? Yace ai dole lokacin da kake an ce idan annabi na tsaye tsakaninsa da sutura gwargwadon zira'i 3, haka ne ko? Tsakaninsa da kuma inda goshinsa yake da inda sutura take kuma mamar rushatin gwargwadon me inda akwai za ta wuce. Su sai suka fahimci idan ka zo yin sujada daga inda kafarka take zuwa inda goshinka yake tsawon wurin lalle ya kai wannan zira'i 2 da wani abu, abinda zaka rage tsakaninka da sutura mamar rushatin. Wato har idan mutum zai sujada wai sai ya auna haka, ka ji dan Allah zira'i 3.
In banda abin nan sauransu. Sai Malam Abdullahi ya ce ɗaya yayi ruku'i, malam sai ruku'i ya kiwa. Bayan sai karkace yana ya sake cewa yi, shine malamin da za a yi mukabalar da shi, amma ruku'in ya ki daidai. Yace ka karanta hadisin ka ɗauki zafi ba yadda abin ya kamata ba. Yace to yi sujada kuma da ta kiwa. To sai da Malam Abdulwahab ya tashi ya masa ruku'in ya gani, tashi ya sujada ya gani, yadda ka gani ɗin nan mun karanta haka Malam Abdulwahab ya kwatanta. Idan ka gani abin zai baka sha'awa ƙwarai da gaske. Imam Ahlus Sunna kenan. Wujubu tuma'aninati fi ruku'i. Wannan babi na nuna wajibcin nutsuwa a cikin ruku'i. Wa kana yatma'innu fi ruku'ihi wa amara bihi al-musii'a salatihi kama salafa awwal al-fasl as-sabiq. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana mai nutsuwa a cikin ruku'insa, wa amara bihi al-musii'a salatihi, kuma ya umarci wanda yake munana sallarsa da yin haka din, kama salafa awwal al-fasl as-sabiq, kama yadda ya gabata a farkon fasalin da ya wuce baya. Wato abin da ake nufi da natsuwa a nan gurin shine, wato bayan yayi ruku'in bisa ga siffan da muka ambata, yakan tsaya a hakan ta yadda kowace gaba ta tsaya inda take, sannan kuma ya tara hankalinsa cikin abin da yake furtawa na azkar, zikirai da ake cikin ruku'i, kamar yadda bayanin su zai biyo baya. Kaga cikakken tsayawa kenan ko natsuwa kenan. Da abin da ake nufi da natsuwa, waɗansu malamai suka ce ita natsuwa aiki ne na zuciya, gabbai ba ta ciki. Waɗansu kuma suka ce ita nutsuwa aiki ne na gabbai, ba zuciya a ciki. Waɗansu suka ce duka biyun ne. Su gabbai su tsaya a matsayarsu da yadda annabi ya siffanta mana cikin ruku'in nan, ko kowace gaba ta tsaya a matsayinta da aka bata tsawon wani mintuna, tsawon wani lokaci. Zuciya ta shagala wajen tunanin Ubangiji, harshe ya shagala wajen furta lafuzan da suka tabbata daga annabi na zikirin da yake cikin ruku'i. Kaga cikakken natsuwa kenan. Wa kana yaqulu atimmu ruku'a was sujuda. Annabi ya kasance yana cewa ku rinka cika ruku'i da sujada. Fa wallazi nafsi biyadihi inni la arakum min ba'di zahri. Yace ina rantsuwa da wanda rai nake hannunsa, wallahi ina kallon ku ta bayan gadan bayana. Idza ma raka'atum, idan kun yi ruku'i, wa idza ma sajadtum, ha kuma idan kun yi sujada. Ma'ana ina ganin ku duk da cewa ina fuskantar gaba a sallah, amma kuma wannan baya hana in gan ku. To wannan khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya shagala da sallah, gashi kuma ya shagala da muraqaba na sahabbansa, ya ga waye ya ruku'i daidai, wani ne ya doro, waye sujada daidai, waye bai daidai ba, sai ya musu wa'azi bayan an kammala sallah. Atimmu ruku'akum. Kaga wannan sai ya nuna waɗancan dangin al'amurra da suke yi wajen koyo baya ɓata sallar, sai dai lokacin da aka tunatar da kai to ya kamata ka farga ka gyara, da ka ji kuskuren ka na jiya yau sai ka gyara shi. An fahimta ko? Wa ra'a rajulan la yutimmu ruku'ahu, annabi ya ga wani mutum da baya cika ruku'insa, wa yanquru fi sujudihi, kuma yana kotan kurciya a cikin sujudansa, wa huwa yusalli alhali yana sallah. Fa qala, sai annabi ya ce law mata hadha ala halihi hadhihi, da wannan zai mutu akan wannan halin nasa na kotan kurciya a sallah, Allahu akbar, Allahumma rabbana lakal hamdu, mata ala ghairi millati Muhammad. To da ya mutu akan wani tafarki da ba na annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da ya mutu yana sallah ba irin sallar annabi ba, to ka je lahira ka ce me ka mutu kana wata sallah ba irin wanda annabi zo da ita ba. Yanquru salatahu kama yanquru al-ghurab ad-dama, za ga yana koto cikin sallarsa tamfar yadda hankaka ke kotan wato jini, busasshen jini idan ya zo na taka da abin nan dinsa da bakinsa yana haka haka shi ma yake, kamar mutum na ɗora goshinsa akan garwashin wuta, da ya ɗora ya ɗauke Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yana gaggawa ko ina zashi ba wanda ya sani dai. Annabi ce masalul ladhi la yutimmu ruku'ahu, kwatankwacin mutumin da baya cika ruku'insa, wa yanquru fi sujudihi, kuma yana kotan kurciya cikin sujudarsa, masalul ja'i allazi ya'kulu tamrata wat tamrataini, tamfar mai jin yunwa ne sai a bashi ƙwallon dabino ɗaya ko biyu, la yughniyani anhu shay'a, za su hana shi jin yunwa? Ba za ka ce ko bai ci ba, amma ko ba su hana shi jin yunwa ba. To haka shi ma wancan ba za ka ce bai sallah ba, amma kuma wannan sallar su ta zama ba ta yi ba. Saboda haka sallah ita ce mafi girma cikin ibadoji, da haka ya kamata mutum ya kiyaye ta, kuma wajibi ne yadda wannan hukunci fa ya shafi maza haka kuma ya shafi mata. To yanzu maza ma an tashi ana rukuyi ana cin gyaran mutum, to ballantana mata a gida wanda ba sa karatu, an ƙyale su daga girki sai sauran al'amura, ina za su iya koyi sallah? Maza ma ana kokowa da su, ya za su yi ruku'i, ya mata za su yi kenan? Suna daga gida ba su aikin komai, daga girki sai sauran al'amura.
To kaga ya zama wajibi kenan kulawa da ibadar iyalin mu mata, kuma ya zama wajibi yadda muke zuwa makaranta mu saurara, su ma su riƙa zuwa suna saurara. Ya zama wajibi idan ba su zo ba mu ɗauki mu sai kasir mu je mu kai mu sa musu wannan kasir ɗin da zai gyara musu sallar su, ya gyara musu aqidar su. Wallahi ya fice fa ne da zaka gyara na gidanka muhimmanci. Dan ta ci ta sha, ta ci ta sha, ta ci ta sha, ta sa sutura, ta yi kaza, duk wannan ba zai tserar da ita azabar lahira ba sai in ta gyara ibadanta. Kana gina gangan jikinta baka gina ruhinta, to babu yanda za a yi ta gyaru. Amma ka himmatu wajen duk ƙasar ɗin da ka ji an yi mai amfani, kai ka ji kana kishirwarsa, kai mamaki yau idan aka yi karatu sai ka ji wani abin da tun da aka haife ka baka taɓa ji ba sai yau. Amfani makaranta kenan ko? To ka tuna ita fa, kai ma kenan ballantana ita, min babu aula ita ya kasance ta jahilci wannan al'amari. Kai kenan da kake yawo karatu, yau ka je nan ka je nan, yau ka ji wa'azi ka ji ƙasar, sai ka ji sabon abu a rannan kawai ka taɓa jin shi a duniya. To ina ga ita da take gida a jibgi haka kawai. To saboda haka ya zama wajibi mu kula da wannan ɓangaren. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah shi kare da a gare shi ya ce, nahani khalili an anqura fi salati na diki wa an altafita iltifata sa'alabi wa an uqiya ka iqa'il qirdi. Yace nahani khalili, badadi na wato masoyina manzo sallallahu alaihi wa sallam ya hana ni an ankura fi salati na diki, in ce zan yi koto irin na kurciya a cikin sallah, wa an altafita iltifata sa'alabi, haka ya hana ni in rinka yin waiwaye irin waiwaye na dila a cikin sallah. To abin da ake nufi da waiwaye mu a Hausa galibi sai in mutum ya daina kallon, kamar yanzu ina kallon yamma ko ina ne in na kalla za a ce na yi waiwaye in na juya gabas. To su a larabci ba haka ba ne ba. Yanzu nan gurin yadda nake kallon gabas, nake kallon yamma ɗin nan, idan ido na ya kalli arewa na yi waiwaye, idan ido na ya kalli kudu fa na yi waiwaye. To ballantana kuma in ya kalli gabas an min babu aula kenan ko. To wannan shine iltifat. Shi dila mai wayo ne, saboda haka har kullun baya so ya tsaya wuri guda haka, duk yake idan ya tsaya wani zai zo cuce shi. Da haka sai kalli nan ya kalli nan, ko ruwa zai sha ko sai da yake ko ba zai je waye tura kansa haka kawai ya sha ruwa ba, haka kawai ya je wani zo ingiza shi daga baya, zai tsaya wajen ya kalli ruwan ya ga ba kowa a ciki kusa da wajen, sai ya da baya da baya tura jelarsa, dama katuwa ce haka da gashi da yawa, idan ta jawo ruwan sai ya fita gefe guda ya hau tudu inda ba wanda yake ganin shi ya tsotse, sannan ya sake koma. Dan masifar wayo, hankalinsa kullun yana nan yana can. To sai annabi ke buga misali da abin da hankalinmu zai fahimta kenan. Kada mutum ya rinka waiwaye irin waiwayen dila, ma'ana dai ka tara hankalinka yayin da ka zo sallah, ka fuskanci alƙibla da dukkan jikinka. Abinda ake so lokacin da kake tsaye, idanka yana kallon inda zaka ɗora goshinka, kar ka ɗaga kai ko sama ka kalla. Annabi ce waɗanda suke ɗaga kansu suna kallon sama ana ji musu tsoron kar su makance ko kar a tafiyar da ganin su. Kar ka kalli dama, kar ka kalli hagu, ka tsaya nan haka. Yayin da ka kalli sama ko ka kalli dama ko ka kalli hagu, ka iltifat a cikin sallah. Kun fahimta ko? Yace to annabi yana yin iltifat irin iltifat sa'alam. Wa an uqi, ya hana ni in yi zaman da ake kira iqa'i, ka iqa'il kirdi. Shi iqa'a a cikin sallah iri biyu ne. Akwai wanda yake mustahabi ne, idan kai shi babu laifi, sallan ka tayi ko ja'izi ko mustahabi. Akwai wanda yake an karanta maka yansa a cikin sallah, wanda Abu Hurairah ke magana a nan irin wanda annabi ya haramta a cikin sallah. An gane ko? Shine iqa'i, kai iqa'il kirdi, irin zaman biri. Ya yake yi? Kafar dama ta yi dama, ta hagu kuma ta yi hagu, ya dan farar da duwawunsa haka a ƙasa. Yana da wahalar yi ma aslan. Sai dai in mutum dama tun ɗabi'ar sa ne, amma ba haka ba yana da wahalar yi. Yanzu wani kila tun da yake bai taɓa yin iqa'i ba, ma dalla dama yana da wahalar yi, to kuma annabi ya hana. Iqa'i kuma irin wanda yake na abin nan shine wanda za ka yi ruku'i ka dago, a maimakon ka tankular da kafar ka ta hagu ka zauna a kanta, sai kasance ka toga yatsun kafar ka, ka zauna akan abin nan ɗinka, diga-diganka. Misali kamar haka, ko haƙuri wanda dai suke kusa sa gani, wato kamar haka kenan. Wato idan kai haka haka, irin wannan zaman na haka shine iqa'i. Wannan zaman na haka ana kiransa iqa'i. Irin wannan iqa'in ya halatta mutum ya yi cikin sallah. Yayin da ka dago daga sujada ta farko, ba za ka dan zauna ba sannan ka yi ta biyu, to a wannan tsakanin ka yi wannan zaman. Hadisi ya tabbata cikin Muslim akan wannan. Wancan iqa'i wanda shari'a ta hana shine ka zo zaman sallah sai wannan kafar ta yi nan, wannan ta yi nan, ka balar da je ka yi haka.
Kaga wannan kafar ta yi nan, wannan ta yi nan, kuma ka dan farar da tsawon kakan kasa haka. Irin wannan zaman to shine Abu Hurairah ce wato nahani khalili, annabi ya hana shi. Ban ji ba. Wani iri? Wannan shi ma ya saba annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin iqa'i sai dai ka coga kafar ka haka akan kasa. Eh. Wato da a ce shi wannan bencin mai faɗi ne shine mutum abin da mutum zai yi kowa ya gani, amma mutum ya je kwatanta kuma ya faɗi, kaga ai ba da to da zaba mu gani, amma sai dai ka yi ta tsaye haka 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 a tsaye. Yawwa, irin wannan iqa'in ya halatta mutum ya yi irin wannan cikin sallah. A ina ake yin sa? Idan ka yi sujada ta farko ba za ka dago ba kafin kai ta biyu, to idan ka dago sai kai haka. Kwatanta misali sujada ta farko, kaga yayi sujada ta farko, to dago daga sujada, dago, to kaga sai ya haka ko, to sannan sai ya ta biyu. To wannan zaman irin wannan ya halatta. Wancan wanda bai halatta ba kuma na kwatanta ka gani ko, kwatanta su gani wanda bai halatta ba. Yawwa, wannan annabi ya hana, shine wanda Abu Hurairah ke cewa annabi ya hana an uku iya ka iqa'il qirdi, irin zaman da biri ke yi kenan. To annabi ya hana wannan cikin sallah. Kun fahimci wannan da kyau? Kwatanta ɗayan wanda wancan yayi wanda muka ce shi ma baya da asali, zaman raƙumi. Kalan ya abin da kafa ko. To wannan shi ma mutum ba zai shi cikin sallah ba, dan shi ma bai tabbata ba, nasi bai tabbatar da shi ba. Duk bai ba, koya ne duk bai ba, in dai ba yayi ya intisabin a taraful qadamain ba duk bai ba. Kun fahimta da kyau? To
Alaji ma yayi.
A jalsatul istiraha ka iya iqa'i dan kai ba kuma, amma dai wancan zaman na asali shine bi, zama na asali shine bi dan sunan sa jilsa, wannan kuma iqa'i. Yawwa, kun bayyana da kyau? Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa aswa'un nasi sariqatan allazi yasruqu min salati. Annabi ya ce wanda yafi kowa munin sata a duniya allazi yasruqu min salati, shine mai sata sallarsa. Qalu ya rasulullahi kai wa kaifa yasruqu min salatihi? Suka ce yaya mutum zai saci sallarsa? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam kala sai ce la yutimmu ruku'aha wala sujudaha, wanda baya cika ruku'in ta wa sujudaha da sujudarta. Duk mutumin da baya cika ruku'i baya cika sujada to ya zama barawo a cikin sallah. Barawon da ba a yankewa hannu ko sai dai a yanke masa lada. Ko da wata rana zaka ji irin malaman fiqh masu irin lafz alghaz kenan su ce wani irin barawo ne kuma zai tabbata yayi sata kuma ba a yanke masa hannu. Sai ka ce to waye ko ai duk barawo in ya sata sai a yanke masa hannu ko? To sai su ce a allazi yasruqu min salati wa huwa sariq lakinnahu la tuqta'u yadu. Wa kana yusalli, annabi ya kasance yana yin sallah, falamaha bi mu'khiri ay ainihi, bi mu'khiri ainihi, sai annabi ya dan duba bi mu'khiri ainihi, sai ya dan yi harara ko ya dan karkato bi mu'khiri ainihi da ƙarshen idaniyarsa, wato kamar nan gurin kenan daga gefen idansa daga nan wajen asurgu kenan, daga nan gurin kaga zaka iya kallon wanda yake nan gefen ko wanda yake baya da kai kusa ba tare da kai waiwaye ba. Ila rajulin, ya dubi wani mutum la yuqimu sulbahu, wanda baya miƙar da gadan bayan sa cikin ruku'i, cikin ruku'i wa sujudi da cikin sujada. Falamman sarafa, yayin da ya kare, kala sai ce ya ma'asharal muslimina, yayin da annabi ya kammala sallah sai ce ya ku taron musulmai, innahu la salata liman la yuqimu sulbahu fi ruku'i wa sujudi, ya ce ba sallah ga wanda baya miƙar da gadan bayansa a cikin ruku'i da kuma cikin sujada. A shi aikin ba ƙarami ba ne ba. Babu sallah ga wanda baya miƙar da gadon bayansa a cikin ruku'i da sujada. Kaga nan gurin annabi ya kore mai sallah saboda mai mutum bai miƙar da gadon bayansa ba cikin ruku'i da sujada. Wato akwai wata kisa mai ban mamaki. Sa'id ibn al-Musayyib shugaban tabi'ai yana zaune a masallaci wata rana sai ga Hajjaj ibn Yusuf as-Sakafi.
Ya shigo masallaci, da ya shigo masallaci sai ya sallah irin fashal fashal ɗin nan a gurguje. Yana kammalawa shi ana yin yana kammalawa, wato abinda sun bi limami ɗaya ne, sai Hajjaj bin Yusuf ke kuskure cikin sallarsa wajen ruku'i da sujada, har ma ya kasance wani lokacin yana riga liman dagowa, da liman ya ce Allah kafin ya rufe bakinsa ya dago. Da aka yi sallama, ka san ana azkar, Hajjaj bin Yusuf ya tashi zai tafi, Sa'id ibn Musayyib kuma shi kuma yana cikin azkar ɗinsa, kuma baya son ya yanke azkar ɗinsa ya masa magana, ko baya sai ya ƙyale shi bai masa wa'azi ba. Sai ya ci kwalashi haka ya riƙe shi da ƙarfin tsiya, ya ci gaba da yin zikirinsa. Hajjaji yayi ya ƙwace ya kasa, shi kuma na ta yin zikirinsa har sai da ya kare zikirinsa, ya ce ya kha'in ya sarik sarakta min salatika. Ya gaggaya masa bakar magana, ya yi masa wa'azi, ya tashi ya tafi. Da ya tashi ya tafi, Hajjaji bin Yusuf sai da ya samu gwamnati, an ba shi na'ibi deputy gwamna a Madina kafin a tura shi can abin nan kenan. Sai ya zo wata rana ya shigo masallaci yana takama, kowa na jin tsoronsa. Sa'id ibn al-Musayyib kuma na cikin masallacin Annabi na karantar da mutane. Kawai sai mutane sa ga Hajjaj ibn Yusuf, to da ya tunkaro bai zo wurin kowa ba sai wurin Sa'id ibn al-Musayyib. Kowa na jin tsoron zai zo ya masa musiba kenan, tunda yanzu ya samu gwamnati ko zai fara da kanshi. Sa'id ibn al-Musayyib kuma ko kallon shi bai ci gaba da darasin sa. Sai ya zo zauna kusa da shi, ya ce ka gane ni? Yace eh na gane ka, kai ne barawan sallar ka. Ya bugi ƙirjin sa haka, na gane ka, kai ne barawan sallar ka. Sai Hajjaj ibn sai ce Allah saka maka da alkhairi, tun daga wannan ranar kullun na tashi tsayawa sallah suna tana abin da ka faɗa min, da haka sai in gyara ta. Wa qala fi hadisin akhar, annabi ya faɗa cikin wani hadisin ya ce la tujzi'u salatu ar-rajuli hatta yuqima zahrahu fi ruku'i was sujudi. Sallar mutum ba ta cika, ba ta wadatuwa, ba ta isa har sai ya miƙar da gadon bayansa a cikin ruku'i da kuma cikin sujada. Kaga ya kamata dai mu samu wanda zai miƙar da gadon bayan nan dan sauran su gani, tunda dai mutum biyu sun tashi sun dan kwatanta gurgurdan halin su. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko Idris zaka jarraba? To babu laifi. A'a, ƙyale mana, koya ne koya ne kai kayan kamala. Ya dan kwatanta, ya dan yi dama dama ko sai dai nan gurin ka tankwarar da shi haka, doka doka doka, yawa dan dago kanka haka, to sai kuma kanka ka dan yi haka da shi, dan dago dai haka nan, yawa. To kaga dai haka ya kwatanta, haka dai ya kwatanta, ya dai fitar sauran da su ko. To gwagwar mai jaraba mu gani kuma. Yawwa, sai hular haka. To kaga yayi gwagwarmaya, yayi gwagwarmaya, yayi. Azkarun ruku'i. Wannan babi ko matashiyar magana za mu magana akan zikiran da ake yi cikin ruku'i. Bayan kayi ruku'i bisa ga siffar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a baya, to kuma sai ka kiyaye wajen yin sunnar Annabi ta zikirai, ɗaya daga cikin zikiran da za mu ambata. Wa kana yaqulu fi hadha ar-rukni anwa'an min al-azkari wal adiyati taratan bi hadha wa taratan bi hadha. Annabi ya kasance yana faɗa a cikin wannan rukuni. Me yake nufi da wannan rukuni? Ruku'i. Yakan faɗi anwa'an min al-azkari, nau'ika daban-daban na zikirai, wal adiyati da addu'o'i, taratan bi hadha wa taratan bi hadha. Wani lokacin ya faɗi wannan, wani lokacin ya faɗi wannan. Ga sunan a jere. Awwalan, na farko, subhana rabbiyal azimi salasa marratin. Wani lokacin haka annabi ke faɗa, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, har sau uku. An fahimta da kyau? Wa kana ahyanan yukarriruha akthar min zalika. Wani lokacin yana yin ta sama da uku. Mafi ƙarancin abin da zaka yi shine nawa? Uku. Amma idan kai sama wannan ko nawa ne kuma iyakacin inda ka ga ya ishe ka, ba iyakance maka ba, amma kar ka kasa yin uku don ragwancinka. Ka yi haƙuri mana bayan mu gama babin ba. Wa balagha marratan fi takrariha fi salatil layli. Annabi ya zurfafa wajen maimaita subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim a cikin sallar dare, irin kiyamul layli ɗin nan da ake yi.
Hatta kana ruku'uhu qariban min qiyamihi, har ya zanto dadewar da ya cikin ruku'i ta yi kusa da dadewar da ya a tsaye, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqra'u fihi, arhali ko a tsaye din ya kasance yana karanta salasa suwarin min at-tiwali, surori guda uku cikin dogayen surorin Alqur'ani, al-Baqarata wan Nisaa wa Ala Imran. Annabi ya karanta Bakara da kuma suratul Nisa da kuma Ali Imran duk a raka'a ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Kaga izu 10 da rabi kenan fa, izu 10 da rabi a raka'a ɗaya. Kuma idan ya zo yin ruku'i sai ya yi ta subhana rabbil azim har sai yayi kusa da irin dadewar da ya wajen karanta wancan surorin. Ka kaddara kenan subhana rabbil azim din da zai, inda za a tattara ta, za ta kai kenan izu 8 ko 9, sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai zai yi da yawa kenan. A tsaye yana karanta waɗannan surori guda uku, ya takhallaluha du'a'un, kuma ba kira'ar kawai yake a zuba yadda muke yanzu ba, ya takhallaluha du'a'un, in ya zo wurin da ya dace addu'a sai ya tsaya ya addu'a, wastighfarun, in ya zo wurin da ya dace istighfari sai ya istighfari, kama sabaka fi salatul layl, kamar yadda bayani ya gabata cikin qiyamul layl a can karatun bayan mun tabbatar da haka. Saniyan, na biyu daga cikin nau'ikan zikiran da ake a cikin ruku'i, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, har sau uku kenan. Kaga nan an sami karin me? Wa bihamdihi. Salisan, na uku, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wannan ba a faɗi adadi ba, ba iyakance adadi ba, sai ka yi gurgurdan yadda kaga zaka iya yi kenan. An gane ko? To wannan subuhun din da quddusun shine ya sa masa lamba a ƙasa. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Yace qala Abu Ishaq, as-subuhu, idan an ce as-subuhu a larabce, allazi yunazzahu an kulli su'in, shine wanda ake tsarkake shi daga dukkan wani muni, wanda ba a jingina masa dukkan wani rashin dacewa. Wal quddus, idan an ce al quddus kuma a larabce, al mubaraku, wanda yake cike da albarka. Wakila, a wani kaulin suka ce at-tahir, wato wanda yake tsarkakakke. Wa qala Ibn Sayyidihi, Ibn Sayyidihi ya ce subuhun quddusun min sifatillahi azza wa jalla. Wadanda suka ce subuhun quddusun ɗin nan sifofi ne cikin sifofin Allah, li'annahu yusabbahu wa yuqaddasu, dan shi Ubangiji ana yi masa tasbihi, ana kuma tsarkake shi daga dukkan wata tawaya. Lisan al-Arab, duba littafin Lisan al-Arab. Wato haka zaka faɗa subuhun quddusun ala wazni fu'ul, kowanne zaka yi dhamma ga al-awwal wa Thani, subuhun quddusun. An gane ko? Waɗansu daga cikin malaman lugan irin su Siboyi suna cewa sai dai ka ce sabbuhun qaddusun, amma ba su da hujja ko ta sisin kobo. Idan Sa'alab yake cewa dukkan sunan da yake ala wazni fu'ul fa huwa maftuhul awwal, duk sunan da ya zo akan wannan zaka samu maftuhul awwal ne, harafin farko ana masa fataha. Yace illa subuhu wal quddusu, sai waɗannan lafuzan guda biyu, fa inna dhamma fihi ma aksar, abin da aka sani a wurin Larabawa suna furta su da dhamma. Saboda haka dai an fi Siboyi hujja a nan gurin. Rabi'an, na huɗu daga cikin dangin tasbihin da ya halatta kai a cikin ruku'i, subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfir li, subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfir li. Wa kana yukthir minhu, annabi ya kasance yana yawaita wannan zikirin fi ruku'ihi wa sujudihi, a cikin ruku'insa da sujudarsa, ya ta'awwalu alqur'ana, yana fassara Qur'ani. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. A kasa ma ya ce wa ma'ana qawlihi ya ta'awwalu alquran, abin da ake nufi cewa yana fassara Qur'ani, ya'malu bima umira bihi fihi, yana aiki da abin da aka umarce shi cikin Qur'ani, ai fi qaulillahi azza wa jalla fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wato idan ka ce subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli, kamar ka fassara ne fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. An gane ko? Na biyar, Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu anta rabbi kasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa fi riwayatin wa idami wa asabi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Wata rana haka annabi ke faɗa a cikin ruku'i fa kenan. Yanzu ya kamata kenan kowa ya je gida dai ya haddace wannan, dan kila da yawan mu wannan dai sabon ji ne a yau. Allahumma laka raka'atu wa bika amantu, mu mai arham muke subhana rabbil azim wa bihamdihi subhana Allahumma laka raka'atu wa bika amantu, wato kana cewa ya Allah na yi ruku'i don kai kadai, wa bika amantu kuma na yi imani da kai, wa laka aslamtu gare ka na mika jikina gaba ɗaya, gare ka na mika wuya, sai abin da ka ce in yi. Anta rabbi, kai ne Ubangiji na kuma abin bautata, domin ar-rabbu yana ɗaukan ma'anan al-khaliq kuma yana ɗaukan ma'anan al-ma'bud bi haqq. Khasha laka sam'i wa basari, jina da ganina duk sun kaskanta domin ka, sun risuna domin ka, wa mukhi haka ɓargona, wa azmi haka kasin jikina, wa fi riwayatin wa izami, a wata riwaya a maimakon azmi sai a ce izami, azum kaga guda ɗaya kenan, izam kuma ya zama abin nan jam'i. Wa asabi haka jijiyoyina, wa mastaqallat bihi kadami, duk abin da kafafuna suka ɗauka ya miƙa waya gare ka ya Ubangiji. Lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halittu. Wata rana annabi na karanta wannan. Na shida, Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu anta rabbi khasha'a sam'i wa basari wa dami wa lahmi wa azmi wa asbi lillahi rabbil alamin. Wata rana annabi kuma na faɗin wannan. Bambancin wannan da wancan za ka ga lafuzan kaɗan ne ko? Na bakwai, wani lokacin yakan ce subhana zil jabruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati. Subhana zil jabarut wal malakuti wal kibriya'i wal azamati. To idan an ce al jabarut kamar yadda ya faɗa daga kasa, mubalagatun min al jabri wa huwa al qahru, wato zil jabaruti ma'abucin rinjaye, domin al jabru yana nufin rinjaye, jabarut mubalaga ne. Al malakut ma'abucin mulki kenan, wal kibriya'i ma'abucin ji da kai, Ubangiji shine mai ji da kai kuma shi cancanta ya ji da kai. Duk wanda ya ji da kai ba Allah ba ya ɗauki mayafin Allah kenan, ya abin nan kenan. Ubangiji ya yi masa kashedi kuwa, ji da kai na Allah ne. Wal azamati haka Ubangiji shine ma'abucin girma. Wa hadha qalahu fi salatil layli, annabi ya faɗi wannan irin ruku'i, ya faɗi irin wannan a zikiri a cikin ruku'i na salatul layli. Italatul ruku'i, abu na ƙarshe da za mu tsaya kansa, italatul ruku'i, tsawaita ruku'i. Ko da kyashe da sauran mintuna ko biyar ne. Italatul ruku'i, tsawaita ruku'i. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaj'alu ruku'ahu wa qiyamahu ba'da ar-ruku'i wa sujudihi, yaj'alu ruku'ahu wa qiyamahu ba'da ar-ruku'i wa sujudahu wa jilsatahu bayna as-sajdatayn qariban min as-sawa. Wannan sai kun zara hankali da kyau. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi zara da mutum tabbata gare shi ya kasance yaj'alu ruku'ahu, yana sanya ruku'insa dadewar da yake ciki, wa qiyamahu da tsayewarsa ba'da ruku'i bayan ya dago daga ruku'i, dadewar da yake a wannan tsayuwar, wa sujudahu da sujudarsa yayin da ya tafi sujada, dadewar da yake a ciki, wa jilsatahu baina sujdataini da zaman da yake yi tsakanin sajadu guda biyu, duk yana sanya waɗannan ababai qariban min sawa, kusa da su zama daidai wa daida. Ma'ana idan yayi karatu a tsaye na minti 15, to idan ya zo ruku'i sai ya daɗewar minti nawa? Minti 13 misali. Idan ya dago daga ruku'i, daɗewar da zai kafin ya tafi sujada sai zama minti nawa? 12 misali ko 11. Idan ya zo cikin sujada fa sai ya minti 10. Idan ya dago daɗewar da zai kuma kafin ya tafi sujada ta biyu fa sai ya minti 9. Idan ya tafi sujada ta gaba ta biyu ita kuma sai ya kamar minti 8 kenan. Haka yake tafiya da su a jerar da suna. Kaga sunna kenan. Qariban min sawa, a kusa da juna suke. A kasa akwai wata fa'ida da malam ya ambata, ce fa'ida bayan ya jero ababen da ake faɗa ruku'i ne ya kawo ta. Hal yushra'u al-jam'u baina hadhihi al-azkar fi ar-ruku'i al-wahid am la? Mun faɗa nau'in zikiri guda nawa da annabi ke cikin ruku'i? Guda bakwai. Ko kai wancan, ko kai wancan, ko kai wancan. To wannan mas'ala abin da ya kawo ya ce hal yusra'u al-jam'u baina hadhihi al-azkar, shin ya halatta mutum ya hada dukan guda bakwai din yayi sa ruku'i ɗaya? Ka karanta wancan ɗaya, kai wannan, kai wannan, kai wannan a jere har ka zo ƙarshe.
Amla ko bai halatta ba? Yace ikhtalafu fi zalika, malamai sun yi saɓani kan wannan mas'ala. Wa taraddada fihi Ibn al-Qayyim fi Zad, Ibn al-Qayyim ya kai ya komo a cikin littafin Zadul Ma'ad, ya kasa yanke magana ɗaya. Wa jazama an-Nawawi fil Azkar bil awwal, Imam an-Nawawi ya ce ya halatta ka hada su duka. An gane ko? Ka ce subhana rabbil azimi dai kenan, subhana rabbil azimi bihamdihi, subuhun qudus rabbil malaikati war ruh, subhanaka allahumma bihamdika allahumma ghfirli, allahumma laka raka'atu, har zuwa ƙarshe. Shi ya ce ya halatta ka hada su duka, inji Imam an-Nawawi cikin littafin al-Azkar. Kuna fahimta da kyau? Fa qala, ya ce wal afdalu an yajma baina hadhihi al-azkari kullaha, abu mafifici ya tara waɗannan zikirai yayi su gaba ɗaya in tamakkana, in ya samu ikon yin haka. Wa kaza yanbaghi an yaf'ala fi azkari jami'il abwabi, haka dukkan waɗansu nau'uka na zikiri da suka zo annabi na yin su kala kala daban-daban a wuri guda, to ya halatta hada su gaba ɗaya. Wa ta'aqqabahu Abu Tayyib Siddiq Hasan Khan, amma Hasan Khan ya ce a Imam an-Nawawi ba haka ba ne ba. Fa qala fi Nuzul al-Abrar, ya faɗa cikin littafin Nuzul al-Abrar, ya ce abin da ya kamata shine ya'ti marratan bi hadhihi wa bi tilka ukhra, wala ara dalilan ala al-jam'i. Yace sai dai wata rana ka kawo wannan, in an jima in ka tashi yin wata sujada kuma a wani ruku'in ka kawo wannan, in an jima ka zo wata sallar ka kawo wannan, amma ka hada su su duka cikin ruku'i ɗaya, ya ce a'a, la ara dalilan alal jam'i, ban ga wani dalili da ya nuna cewa annabi ya hada su ba. Wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajma'uha fi rukunin wahid, annabi bai taba hada su ba a rukuni ɗaya. Kun gane ko? Bal yaqulu hadha marratan wa hadha marratan, wata rana zai faɗi wannan a wannan sallar, wata rana kuma ya zaɓi wancan a wata sallar daban. Wal ittiba'u khairun min al ibtida'i. Hasan kan kenan ya ce shi bin sunna shine yafi dacewa sama da ka kirkiro naka sabo. Albani ce wa hadha huwa al haqqu insha Allah ta'ala, wa hadha huwa al haqqu insha Allah ta'ala. Lakin kad sabata fi sunnati, Albani ce ya tabbata da cikin sunnar annabi italatu hadha rukuni, cewa mutum da zai tsawaita wannan rukuni na ruku'i wa gairihi da waninsa, kama ya ati bayanuhu hatta yakuna qariban min al-qiyam, kamar yadda bayanin su zai zo, shine wanda muka karanta a can sama. Yace fa idza arada al-musalli al-iktida'a bihi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi sunna, idan mutum ya so yayi koyi da annabi cikin wannan sunna ta tsawaita ruku'i, ko fahimta shi yin ruku'in wajibi ne a cikin sallah ko tsawaita shi fa sunna ce kuma. Idan mutum ya so ya koyi da annabi cikin wannan sunna, fala yumkinuhu zalika illa ala tariqatil jam'i alladhi dhahaba ilayhi an-Nawawi, to ba zai daɗe din bai ji daɗin dadewa sai dai in ya hada dukkan waɗannan nau'ika na zikiri kamar yadda Nawawi ya faɗa. Wa qad rawahu Ibn Nasr fi Qiyam al-Layl, ya ce Ibn Nasr ko ya rawaito hakan shi ma a cikin littafin Qiyam al-Layl, an Ibn Jurayj an Ata, an karbo daga Ibn Jurayj daga Ata ibn Abi Rabah. In ko ba wancan ba, wa illa ala tariqati takrari, sai dai kuma in zai ɗauki zikiri ɗaya ne ya ta maimaita shi, almansusi alaihi, wanda wannan nassi kuma ya zo.
Al'amura ku gane ayyukan sallah gaba ɗaya ba bambanci tsakanin maza da mata. Ba ka iya ware mata da wani sabon hukunci sai in kana da dalili da yake bance su, amma in ba haka ba za ka ƙyale sai cikin umumin faɗin annabi sallu kamar ra'aytumuni usalli. Da annabi ya ce ku yi sallah irin da ko ga yin sallah, yana magana ne da maza da mata gaba ɗaya, ba da maza kaɗai ba. Bai keɓanci mata da wani nau'i na tsayawa, nau'i na ruku'i, nau'i na kaza, nau'i na zama daban da na maza ba, duk iri ɗaya ne. Ba za ka yi da'awar kaza ya shafi maza kaɗai ban da mata ba sai in kana da dalili. Duk wanda ya wannan da'awar sai ya ce kawo dalili, in ba haka ba ka ƙyale kowa yadda annabi ce a yi. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan kuma yake cewa ya ga waɗansu mutane a sallan magariba ko da wani lokaci suna sunan suratul Qadr da suratul Ikhlas. Akwai wani nasi ne akan wannan? Babu wani nasi kan wannan. Ba wani nasi da ya zo da ya ce da kai a cikin sallan magariba za ka karanta inna anzalnahu da qul huwallahu ahad kadai. Idan mutum ya karanta su yayi lizintar su yau da gobe, to kuma sai ya zanto kamar akwai wani nau'i na keɓanta su kenan, wannan sai ya kai mutum zuwa ga yin bid'a. Amma idan mutum yau yi su ne, wata rana ya karanta wannan sura, wata rana ya karanta waccan, wannan babu laifi. Amma da zinta su kaɗai, to wannan baya cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Har komai ya shafe su. Idan ka ce za ka buga misali da kira'a kaɗai, sai ya zanto wannan ɗaya ne daga cikin dubban al'amura. Ai abin da na ce maka, duk abin da ya shafi sallah na maza to iri ɗaya ne da na mata, ba bambanci.
Wanda ya da'awar wuri kaza ya shafi maza, mata kaɗai za su yi kaza, maza za su yi kaza, mata ba za su yi ba, sai a ce kawo dalilin ka. Yanzu idan wani ya zo ya ce su mata za su suranta karatun su ko da cikin sallah mai karatun bayanan, sai a ce wani dalili ne ya ce su suranta? Annabi ya bambanta su? Annabi bai bambanta su ba. To da dalili za a bambanta su kenan? Kaga babu wani dalili kenan. Annabi bai bambanta tsakanin maza da mata wajen karatun sallah. Yadda maza za su yi karatun azhar da al'asr a sirrance, magariba, isha, ya suwahi a bayyane, haka mata ma za su yi. Idan mutum ya ce a ban da mata, mata ba za su bayyana ba, sai ce me dalilin ka? Ina inda annabi ya bambanta? Ba inda ya bambanta ko? To sai a ƙyale a al'amari haka. Duk cikin al'amuran sallah haka ne, daga farkon sallah har ƙarshen ta baka bambance tsakanin maza da mata sai inda nassi ya bambance su. In ba haka ba sai a ƙyale su haka. Shi yasa waɗansu sukan yi abin nan ne suke aiki sautin mace al'aura ne, ba za ta bayyana da sautin ta ba. Sai to kuma wannan ma wata kwabar ta bi kenan. Waye ce sautin mace al'aura ne? Allah bai faɗa ba, manzo Allah ma bai faɗa ba. Ya sau nawa mata suka zo gaban annabi suka yi masa magana? Ya sau nawa mata suka yi magana a masallaci? Ya sau nawa mata suka yi tambaya a filin idi? Ya sau nawa mata suka yi tambaya a Arfa a wurin annabi? Inda sautin sa al'aura ne da sai annabi ya hana su. Mai Ubangiji subhanahu wataala ce da su? Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ababan da ya kamata su rufe a nan sai ce su rufe. Yaghdudna min absarihinna, su rintsa idan su, ma'ana kar su wa namiji kallo na sha'awa. Wa yahfazna furujahunna, su kare me farajin su. Wa la yubdina zinatahunna, kar su bayyanar da me adan su, illa ma zahara minha. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, kuma su sanya gyale akan ƙirjin su, idan ya rufe ka ya zo kuma ya rufe ƙirji. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kar su bayyanar da adan su sai ga waɗanda za su biyo baya. Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, har zuwa ƙarshen abin da aya ta faɗa. Duk a ciki babu inda aka ce kar su bayyanar da muryarsu. Ko ba haka ba ne ba? Ka karanta ayar daga farkon ta har ƙarshe, ba inda aka ce haka ne ya gudu min absarihinna wa ya wa la yubdina zinatahunna, haka kuma la yubdina aswatahunna, babu inda aka ce haka. To ba hana su sauti ba kawai sai wani ya zo hana su da wani dalili. Abinda Ubangiji ya hana su shine magana ta yanga, magana ta jan hankali wadda za su yi don su ja hankalin namiji da gangan, irin magana ta kissar mata. To wannan Ubangiji ya hana su, ya ce fala takhdana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi marad. Kar ku ce za ku rinka lankwasa sautin ku da murza sauti da yin kakalan magana, dan wannan sai ya sa wanda yake da cutar sha'awa a zuciyarsa ya kwadaitu game da ku. Sai ce wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi faɗi wanda yake sananne da shari'a. To kuma yan wannan ne ai maza ma da aka ce su yi magana ba ta yi ta haka nan ba, sun wa aka ce wa ka sirfi mashi ka wagzut, ko namiji ma na an hana shi kuma katon sauti da zai rikita mutane haka kawai, an hana shi wannan, an ce inda an karal aswat la sautul hamir. Ta haka su ma su kuma an hana su sauti na yaudara da za su ja hankalin namiji, wannan an hana su wannan, su yi magana yadda suke a halittar su, wannan shikenan. Kaga kenan ba sautin mace ba al'aura ba ne ba. Da haka babu wani nassi da ya hana cewa mace ta abin nan ɗinta ta daga muryarta a cikin karatu. In ba haka ba da mace in ta fita daga gida sai a daure bakin ta kenan har sai ta dawo, tunda wajibi ne rufe mai al'aura ko shikenan, kar ta yadda ta magana a waje sai ta dawo gida. Kuma wannan al'auran da suke ta rufe in sun ɗauke ta a matsayin al'aura mughallaza, ko da babanta ba za ta yi magana ba, ko da babanta bai halatta ya ga al'auran ta ba sai wa, sai mijinta. Kenan kar ta magana da kowa a duniya sai mijinta. Kaga wannan an samu haraj. Allah kuma ya ce ma ja'ala lakum fid dini min haraj. An samu dhiq, an samu usr. Allah ko ce yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. To wannan dai tambayoyin da ke hannuna kenan waɗanda na fuskanci suna da muhimmanci. Akan me?
Hadisin da muka karanta ne wanda Allah yake cewa ku cika ruku'u ku da sujudan ku. Ni ina ganin ku ta bayan bayana. Wannan yake ban sallah ne ko kuma har wajen sallah?
Har wajen sallah annabi na ganin waɗanda ke bayansa a lokacin da Ubangiji ya so yi masa haka din, bai ke banci sallah ba.
Azumin da aka da tun daga shin yana kore cewa wanda ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kenan bai da sallah?
Me ba?
Azumin da ne aka ko hadisin da
La salata liman la yuqimu sulbahu. Tabbas annabi ya kore sallah ne, sai dai in mutum ya bisa ga rashin sani. Ai abin da ya faɗa yana cikin abin da ya faɗa almusi salati. To shine malamai suka ce duk abin da annabi ya faɗa almusi salatihi, irin dangin abin da in babu shi ba sallah ne. Kawo ya faɗa masa miƙar da gadan bayansa a cikin ruku'i da kuma sujada, kuma ya kore sallah in babu shi. Duk da cewa waɗansu suna tawilin la tatimmu, cewa cikar sallan ne annabi ya kore, amma ba abin nan ɗinta ba. Lalle mutum ya miƙar da gadon bayansa cikin ruku'i da sujada kamar yadda annabi ya nuna. Na'am.
Ala ya ke cewa dangane da na zuwa kan dangane da sallar dare.
Eh.
Yake cewa a lokacin da yanzu ba na sallar ya ji bayan da Fatima da sai na Ali bin Abi Talib, sai ke ce ba za su sallah sai an ce ba kan dare ba.
Eh.
Shi ne ainihin a da ainihin suna yin ya manta jama'a ƙarshen al'amarin da kuma an ja da shi nan sai ki jawo ayan ta ke cewa wa kana insanu akthara shay'in jadala.
Hmm.
Da sai su kan ainihin menene a tsakanin a ko da wannan ayar da ake kawo.
Me alaka tsakanin ayar da abin da ya same su a ciki? Hadisin da yana cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je gidan yarsa Fatima, ya masa sallama, ya same ta da mijinta Ali bin Abi Talib, ya zauna a tsakiyar su. Wannan na damansa, wannan na hagun ɗinsa, yana tsakiyar su. Yace ba za ku tashi ku yi sallar dare ba? Ba za ku tashi ko na fulfili ku yi ba? Ali bin Abi Talib yake cewa ai idan Ubangiji ya rayukan mu suna hannun Ubangiji, da ya ga dama mu tashi da ya farkar da mu. To sai annabi ya fita yana buga cinyar sai yana cewa kanal insanu aksar shay'in jadala, wato dan adam mutum ne mai yawan musu. A nan gurin yana nuna kamar Ali bin Abi Talib ya yi musu da shi, ya kware wajen musu, tunda ya kafa hujja da kudurar Ubangiji da bai ba su dama sun tashi ba, bai kuma tilasta masa cewa lallai sai ka tashi ba, tunda kiyamul layl ba wajibi bace ba. Tunda yayi jayayya da shi akan musahabi ba zai matsa masa bai ce dole sai ka yi musahabi. To wannan shine abin da zaka fahimta a ciki. To shi ne shi wannan jadal din na dan adam wani lokaci zai mujadala ne bil haqqi, wani lokaci ya mujadala bil batil. Shi abin da ake so kullum in zaka yi mujadala, ka yi mujadala bil haqqi. Shine Allah ce wajadalhum billati hiya ahsan. In zaka yi jayayya dan tabbatar da gaskiya, ko dan lalata ƙaryar mai ƙarya, ko dan tabbatar da sunantuwar abu, wannan duk babu laifi. Dan tabbatar da wani ya zo ya ce maka kaza, yana nema ya wajabta maka shi alhalin bai zama wajibi ba, sai ka yi jayayya da shi dan ka nuna abin ba wajibi ba ne, wannan duk yana cikin jayayya ta jaiz. Kamar lokacin da in ban manta ba Umar dan Khattab ya matsa dangane da waɗansu daga cikin sahabbai da suke kauran ahlul kitab. Wannan sahabin nan sahibu sirr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Huzaifa ibn Yaman ya auri Kirista, suka yi ta jayayya da Umar, ya ce ni fa ba san ta nake ba, amma dan na ji kana matsa mutane kana nema ka haramta musu. Na aure ta dan in nuna wa duniya cewa ja'izi ne musulmi ya auri Kirista. Kar kai zafi da yawa akan abin da shari'a bata haramta maka haramta. Kaga haka ya faɗa wa Umar dan Khattab. Na'am, inda ya ce me hukunci sallah a gaban liman, wannan mun sha maimaitawa, sallah a gaban liman bai halatta ba sai fa in ba wuri bayan sa. Na'am.
Akan sallah ne hukuncin zaman da za a yi na ƙarshe da sallama haka? Kuma zaman da an kai wanda aka
Mutum yayi ikaya ya zaman sallama? A zaman ƙarshe ba zai wannan ba. Sallar sa tayi, sai dai yayi na kasu cikin sallar sa. Dole idan ya zo zaman ƙarshe yayi at-tawarruk ko ya abin nan. Gashi ne al-intisab. Al-intisab shine wato ka at-tawarruk da yake a zaman ƙarshe. Ka'ida zaman ƙarshe ba a wani zama sai at-tawarruk. Shine ka zauna akan duwawunka na hagu su zauna su haɗu da ƙasa, kafar ka wannan ta fito nan gefen, wannan kuma ɗan yatsanka na kafar dama, ko dai ka yi intisabin sa haka, wato ka kafa shi haka, ko ka karkatar da shi haka. Wannan shine ka'idar zaman da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi idan ya zo sallan, idan ya zo zama na ƙarshe a cikin sallah. At-tawarruk kaga shine haka kenan. Kaga nan gurin duwawunka, cinyar ka ta dama ka zauna da ita akan ƙasa sosai, nan kafar ta fito kafar hagu din. To ita wannan yatsar ka wannan, ko kai haka da ita yadda take, kaga ta yi, ko kuma kai haka da ita ka kafa ta haka, lalle haka za ka yi.
Idan na juya fa na faɗi ya Garba gallar. Wannan shine asalin abin da ake kira at-tawarruk a cikin sallah. Wato zaka zauna haka, kafarka har sai ta fito haka. To wannan ko kai haka da ita dan yatsan yana haka, ko kuma ya kasance ka kafa ta haka, ta yadda zaka zauna haka sosai, dan bakun benci ne ba zan ji daɗin zama sosai ba haka. Kuma ya kasance hannayenka suna miƙe haka, yatsunka na dama sun miƙe akan cinyar dama, na hagu sun miƙe akan cinyar hagu haka sauransu. Sai dai kuma tunda zaka yi tahiya kaga zaka lankwashe haka kai haka kenan, kana karanta tahiya sauransu. To wannan shine ake kira at-tawarruk. Ana yin wannan a zama ne na ƙarshe a wace sallah? Mai raka'a uku da mai raka'a huɗu. Mai raka'a uku magarib, huɗu azhar, la'asar, isha'i. In ka zo zaman ƙarshe, haba ya haƙuri mana in karasa. Ya kuke haka? Tunda na ce na faɗi wannan kaga kenan na faɗi sauran zai biyo baya kenan. Aha. Wannan shine abin da zaka yi, ko dai kai haka ko kai haka, at-tawarruk kenan idan ka zo zaman ƙarshe. Amma zama da zaka yi a tsakiya a raka'a ta biyu ta azhar ko la'asar ko isha'i ko magariba, to ba za ka yi tawarruk ba. In kai wannan baka da hujja daga annabi. Sai dai kai haka ka zauna akan kafar wannan haka, ta yadda cinyarka ko duwawunka ba taba kasa ba, kai haka kenan. Wannan shine. Haka in sallah mai raka'a biyu ce kacal kamar asubahi, ita ma haka za ka yi. Haka in nafilfili ne masu raka'a biyu biyu, duk zaman da za ka yi ta yi kenan. Tunda duk raka'a a salatul layl masana masana, duk sallah za ka yi raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai sallama, sai dai inda ya halatta ka hada duka kamar yadda ya zo a waɗansu sufofi daga cikin sufofin sallar annabi. Amma mai raka'a biyu ce haka za ka zauna, an gane ko? In mai raka'a huɗu ce a raka'a a zama na biyu haka za ka yi, in ka zo zama na ƙarshe kuma kai haka kenan. Sai dai in sahu ya matse ka kasancewa kana cikin sahu baka samu daman yin hakan ba, kai haka saboda sahu ya matsu baka samu wuri ba, wannan babu komai, sallar ka ta yi. Allahumma amin. To a haka za mu dakata. Kuma masu ƙasar ku yi haƙuri, kuna ta cewa mun yi minti 45 ko menene, yanda mun cika awa ɗaya. Duk karatu insha Allah ya koma awa ɗaya, saboda akwai masu korafi daga cikin ku cewa suna zuwa daga nesa, waɗansu ma daga waɗansu ƙauyuka suke, wani sai an tashi zai shiga motar bici da sauransu. Saboda haka duk karatu da tafsiri da kitabut tauhid da wannan sifatu salatin nabi ya koma awa ɗaya. Idan mun zo tsabagen karatu za mu minti 45 zuwa 50, tambaya kuma ko kwata ko minti 10. In mun tsaya minti 45 kaga za mu yi tambaya minti 15 kenan. In mun tsaya minti 50 kaga za mu yi tambaya minti 10 kenan. Assalamu alaikum.
Sheikh.